Kada ku manta ku danna mana subscribe a tashar mu ta Algaita Media, ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu akan lokaci da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labari. Khalid ya ce, "Ummatu, don Allah don Annabi ki daina wannan maganar. Anti Sa'ida ‘yar uwata ce, bai kamata ki raba zumuncin da ke tsakaninmu ba." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Ummatu ta ce masa, "To ani ma dama ba zumuncin da yake tsakaninku na ce zan raba ba. Ina dai gaya maka ne, abin da nake nufi shine ka raba kanka da wannan yarinyar. Tunda dukkanin wasu alamu sun nuna kana santa. In banda rashin hankalinka ma Khalid, me za ka yi da wannan yarinyar? Ga ta tsohuwa marar daraja marar kamun kai. Kai yanzu ba za ka ji kunyar aurenta ba?" Khalid ya ce, "Ummatu, babu kunya ga abin da ya zamto halas. Dan Anti Sa'ida ta girme ni, hakan ba zai hana na aure ta ba tunda ba haram ba ne." Bintu ta ce, "To ba za ka aure ta ba ɗin, Khalid, ba za ka lalata mana zuri'a ba. Ka je ka nemo wata a waje ka aura idan baka samu ba, ka zo gida ka duba, ga munan da 'yan mata kyawawa, masu kyau da duk abin da kake da buƙata." Shiru Khalid ya yi ransa duk a ɓace. A rayuwarsa Khalid ya tsani ya ga suna nuna ƙyama ga antin nasa. A ganinsa sam antin nasa bata cancanci hakan ba a gurinsu. Rai a ɓace, fuska a cunkushe, Khalid ya ce musu, "Dama na zo na yi muku sallama ne, gobe zan koma makaranta idan Allah ya kai mu." Bintu ta ce, "Wace makaranta kuma, dama baka gama karatun ba ne?" Khalid ya ce mata da saura. Ta ce, "To Allah Ubangiji ya sa ka gama a sa'a, Allah ya sa da zarar ka gama ka sami aikin yi. Kaga sai ka yi aurenka a tsanake da hujja. Ni na fi so ma ka zo gida ka duba ka zaɓi wadda kake so ka aura. Ina yi maka sha'awar Jamila wallahi." Tana ‘yar dariya ta ƙarasa maganar. A rarar gefen ido ya yi mata a lokacin da yake ƙoƙarin miƙewa ya ce, "Bintu, ni dai namiji ne, babu wanda zai mani auren dole." Ummatu ta ce, "Khalid, magana kake so ka faɗa mata saboda baka da kunya?" Khalid ya girgiza kai tare da faɗin, "A'a Ummatu, ki yi haƙuri don Allah a bar maganar, amma dai kada a ƙara yi min maganar wata Jamila, ba ni da ra'ayinta." Ummatu ta fusata sosai ta ce, "'Yar ɗan uwan nawa kake ƙyamata? Menene aibin Jamila? Yarinya ga ta kyakkyawa ga ƙuruciya." Shiru ya musu bai tanka musu ba ya sanya takalmansa. Bintu ta ce, "Aini mamaki ma ya hana ni magana. Ƙiri-ƙiri yaron nan yana nuna ya fi son dangin ubansa da na uwarsa." Khalid dai bai ce musu komai ba ya kama hanya ya fita daga gidan, gaba ɗayansu suka bi shi da kallo. Bayan fitar Khalid daga gidan, Bintu ta ce, "Rabi, zama bai ganki ba, lallai ya kamata ki tashi ki fara neman taimako, idan ba haka ba, nan gaba yaron nan ƙiri-ƙiri zai ce ba ki kika haife shi ba." Ummatu ta sunkuyar da kanta ranta ɓace ta ce, "Gaskiya ne maganar ki Bintu. Khalid kwata-kwata baya ganina da mutunci, baya ganina da kima. Kwata-kwata baya jin maganata, ya fi jin maganar Gwaggo. Duk abin da Gwaggo ta ce shine daidai a gurinsa, ni ya raina ni, alhali kuma ni na haife shi. Kuma matuƙar za a zagi Sa'ida a gabansa to sai ya nuna ɓacin ransa. Kin ga kuwa gaskiyar magana ya kamata lallai na tashi na nemi taimako a gurin malamai su karkato min da hankalinsa, domin na rantse da Allah ba zai auri yarinyar nan ba." Bintu ta ce, "Gaskiyar magana abin da ya kamata ki kenan. Kada ki sanya, idan an jima sai ki shirya mu je raka ki gurin Malam Saminu. Na san in Allah ya yarda zai taimaka miki a kan lamarin." Allah ka sa mu dace jama'a. Wai uwa ce ke ɗora ‘yarta a kan hanyar zuwa gurin malamai. A maimakon ta yi wa ɗanta kyakkyawar addu'a sai mugun baki take yi masa. Ƙarshe ma za ta kai shi gurin malamai. Allah ya kyautata ya sa mu gane. Khalid na dab da fita suka yi karo da Jamila za ta shiga gidan. Washe baki ta yi tare da faɗin, "La yaya Khalid, ina wuni?"
Kallon banza ya watsa mata ba tare da ya amsa gaisuwarta ba, ya ratse ya wuce. Haushinta Khalid yake ji saboda ƙazafin da ta yi wa antinsa. Jamila a sanyaye ta bi bayansa da kallo, gabanta na faɗuwa. Ita kam ya za ta yi ne, Allah ya ɗora mata sansa da matuƙar ƙaunarsa a cikin zuciyarta. Jikinta a mace ta shiga gidan. Goggo a zaune a tsakar gida ita kaɗai ta yi tagumi. Abin duniya duk ya bi ya ishe ta, Sa'ida kawai take tunawa. Idanun Goggo a kan ƙofar shigowa gidan, daga ta ji motsi za ta zabura ta leƙa ƙofar gidan. Uwale ce ta rangaɗa sallama ya zuwa cikin gidan. Goggo ta gyara mata gefenta ta zauna a kusa da ita. Suka shiga gaisawa, Uwale ta ce mata, "Dama na zo ne na ji ina aka kwana. Ina fatan dai kuna ganin kyawun maganin, da fatan kun ga canji a cikin al'amarin." Na nauyar ajiyar zuciya Goggo ta sauke tare da faɗin, "Ai Uwale, yarinyar nan ta ƙi bani haɗin kai. Wallahi sam ta ƙi yarda a turara mata maganin. Da ƙyar ma ta bari aka turara mata maganin sau biyu. Da zarar na ɗauki hayaƙin na saka a cikin ɗakin sai ta kama masifa ta fito daga ɗakin ta bar ni a ciki ina shaƙar hayaƙin. Ki a taƙaice miki magana ma yanzu ta gudu ta bar gidan tun jiya." Riƙe bakin mamaki Uwale ta yi tare da faɗin, "Kin ji ko? Wannan shine yake nuna miki alamun akwai iska a tattare da ita, tunda gashi sun hana ta zaman gidan saboda turaren da kike mata." Jiki a sanyaye Goggo ta ce mata, "Ina tunanin hakan ma za ta iya kasancewa. Amma ni na fi tunanin abin da Rabi ta yi mata ne ya sanya ta tattara kayanta ta gudu." Cikin son jin gulma Uwale ta gyara zamanta tare da kwantar da murya. "Oh, me kuma Rabin take yi mata?" Nan kuwa Goggo ta shiga ba ta labarin dukkanin abin da ya faru. Uwale ta ce, "Ai kuwa kin ga Goggo, Rabi gado ta yi, domin kuwa mahaifiyarta Baito babu irin sharri da ƙazafin da ba ta yi wa kishiyoyinta. Ni dama tuni na san Baito ba mutuniyar kirki ba ce." Goggo ta ce, "Ki ce dai Rabi gadon rashin mutunci ta yi." Uwale ta ɓantare goranta tare da miƙe ƙafarta kan tabarma ta ce, "Wallahi kuwa. Sau nawa muna haɗuwa da ita a zauren malam. Ai shi yasa kullum nake gaya miki cewa sai kin miƙe tsaye a kan Rabi, domin ita da mahaifiyarta biye-biyen malamai gare su." Shiru Goggo ta yi tana jimanta al'amarin. Uwale ta yunƙura da faɗin, "To Goggo, ni zan tafi. Dama unguwa zani, na ce bari na shigo mu gaisa. Daga nan kuma na tambayi halin da ake ciki." Gogo ta ce, "To Uwale, na gode, sai kin dawo daga unguwar zan zo gidan naki domin mu zauna mu tattauna, mu yanke shawara don mu ji yadda za a yi. Domin gaskiya maganar Rabi da mahaifiyarta ta tsaya min a rai." Uwale ta ce mata, "To shikenan, babu damuwa, ai sai kin zo ɗin." Sallama suka yi da juna, Uwale yana ƙoƙarin fita daga gidan Khalid ya shigo. Da ƙyar ya iya gaishe ta, yana yi yana ɗauke kansa kafin ya shiga gidan. Gogo na ganin Khalid shi kaɗai kuma fuskarsa babu annuri, sai gaba ɗaya ta sha jinin jikinta. Ya zauna kusa da ita yana matse gumi. Hannu Khalid ya kai ya sharo gumin da ke goshinsa. A sanyaye Gogo ta dube shi tare da faɗin, "Jarumi, ya ake ciki ne? Ina Sa'idar take?" Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke kafin ya ce, "Gogo, lokacin da muka je gidan, Alhaji ya riga ya fita. Sai na yanke shawarar kiranta a waya. Gogo, nai nayi amma ta ƙi ta ɗaga wayar. Haka na haƙura na ƙyale ta. Yanzu dai ba ku sami nasarar ɗauko ta ba." Kai kawai ya ɗaga mata tare da lamshe idanuwansa. Damuwa ce mai tsanani take damunsa. Shiru Gogo ta yi na kimanin minti 2 kafin ta ce masa, "Idan an jima da yamma zan je gidan da kaina a yi wacce za a yi." Idanunsa ya buɗe da sauri tare da faɗin, "Kada ki je musu gida, ki bari in an jima da daddare baba ya ce zai koma. Insha Allahu komai zai daidai, abin zai zo da sauƙi. Amma ni ba na so ki je gida ki yi musu abin da za su zo su ji haushinki. Ko kuma ke kanki daga baya ki zo kina nadama. Ki yi haƙuri a bi komai a hankali, a yi komai a sannu cikin mutunci a gama." Shiru kawai Gogo ta yi masa ba don maganarsa ta gamsar da ita ba. Ya ce mata, "Kin san gobe zan koma makaranta ko?"
Girgiza kanta ta yi ta ce, "Ba ni da labari, aini na ɗauka ka kammala karatun, ganin wannan karan ka daɗe a gida." Ya ce mata, "Yajin aiki malamai suka tafi, karatu kuma da yardar Allah insha Allahu na kusa kammalawa. Ki ci gaba da yi min addu'a idan na gama in sami aiki." Gogo ta ce masa, "Insha Allahu zan ci gaba da yi maka addu'a." Miƙewa yake ƙoƙarin yi, ta ce da shi, "Za ka ci abinci ko?" Kallanta ya yi kafin ya ce mata, "Idan yanzu kika girka zan ci." Ta ce masa, "Sai dai na ɗauki taliya guda ɗaya a cikin kayan abincin Sa'ida, na yi maka da fadukar daddawa irin wadda kake so." Girgiza kai ya yi tare da faɗin, "Kada ki ɗaukar mata kayan abinci, bari na yi wanka na fita na siyo sai ki yi min." Ta ce masa, "Khalid, kada ka ɓatar da kuɗinka, za su yi maka amfani a makaranta, ka bari a ɗauka tunda akwai." Ya ce mata, "Gogo, ki ƙyale, bana buƙata, na faɗa miki. Ki ƙyale ni na ci a aljihuna, bana fatan wata mace ta ciyar da ni." Ta ce masa, "To bari na je na siyo kayan miyar da zan yi maka girkin." Dubanta Khalid ya yi tare da faɗin, "Ki zauna ki huta, zan haɗo komai da kike buƙata a wurin girkin." Shiru ta yi tana kallonsa har ya shige wajensu, ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya tana mai masa fatan alkhairi a cikin zuciyarta. Tsabte masa da fadukan taliya irin ta mutan da ta ji manja da daddawa. Gashi taliyar ta ji kifi sosai, ya ji daɗin abincin ya dinga ci yana santi. Ita kuwa sai dariya take masa, dama haka take so, ya saki jikinsa ya cika cikinsa da abinci. Bayan ya kammala cin abincin a natse ya kalle ta tare da faɗin, "Gwaggo, ni zan fita na yi sallama da abokaina saboda gobe da wuri nake so zan tafi makaranta." Ta ce masa, "To shikenan jarumi, sai ka dawo." Khalid ya sanya takalmansa ya fice daga gidan, ita kuma ta sauke ruwan zafi da ke kan wuta ta juye ta shiga ta yi wanka abinta ta fito. A gurguje ta shirya jikinta cikin atamfa nicam, riga da zani da mayafi. Ta ɗaura ɗan kwalin disko a kanta, ta ɗauki ‘yar ƙaramar jakarta tare da makulli ta kulle ɗakin. Tana fitowa ta sanya takalmanta. Goggo ta sanya ƙafafunta ta fita daga gidan. Bakin babban titi na unguwar ta nufa tana addu'ar Allah ya sa kada ta haɗu da Khalid a can. Cikin ikon Allah kuwa har ta hau a daidaita sahu bata gan shi ba. Har bakin gate ɗin ƙofar gidan Alhaji Shamsu aka ajiye ta, ta fito tana gyara lullubin mayafinta na atamfa da yake jikinta. ‘Yar ƙaramar jakar kuɗinta ta buɗe ta ɗauko ₦200 ta miƙa masa. Ya ba ta ₦50 a matsayin canjinta. Karɓa ta yi da sauri ta sanya a cikin jakarta tana yi masa godiya. Cikin wani ƙanƙanin lokaci ya janye a daidaita sahun daga ƙofar gidan ya bar gurin abinsa. To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Kada ku manta ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.